Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 20. Miƙewa ta ta haɗa 'yan tsummokaran kayanta. Ba ta ɗau na su Rahina ba sai kayan makarantar da ta sake sawa ta ce, Baffa in ya ganni a kayan nan daɗi zai ji aradu. Jakarta ta buɗe ta ga ragowar cakulet da Ikram ta bata. Ta sake cusawa ciki ta ce, wannan kuma in ba Baffa da Danejo. Safarta ta ɗauko har za ta sa a hannu sai ta dungura kanta ta ce, kin manta Ilham ta ce a ƙafa ake sawa? Sawa ta yi a ƙafa sannan ta fito. Ba kowa gidan sai Rahina, ita dai tana mamakin gidan. A ce kullum suna waje? Ɗakin Rahina ta nufa a kan ta taimake ta ta maida ta gun baffanta. Me za ta gani? Ba ta ɗakin. To ina ta je? Ban ɗaki ta nufa ta ƙwanƙwasa cike da tsoro ta ce Rahane? Ta yi saurin baya cike da tsoron kar ta sake hayayyako mata. Shiru ta ji, sai ƙamshin turare wanda har kanta take jin shi saboda ƙarfin shi. Fitowa ta yi ta leƙa ɗakin Jaure, su ma ba sa nan, don dama Rahina ta ce mata Salama na gun biki. Ya za ta yi? Tsoron Bilal take, ba za ta iya zuwa gun shi ba. Ƙarar kiɗa ta fara jiyowa, ta dawo cikin falo da sauri. Bilal ne sanye da gajeren wando kayansa na ɗazu da safe. Kallon ta yi daga sama har ƙasa ya ce, "Ah, makarantar har dare kike zuwa ne?" Yawun bakinta ta haɗiya ta ce, "Gun baffa na zan je." Kai ya jinjina ya ce, "Kar ki damu, mu je da kaina zan kai ki." Zumuɗi ne ya kama ta, ta ce, "Da gaske?" Yarinyar nan fa sam ba ta da hankali. Duk da tsoron shi da take bai hana ta sake cewa ya Biliya. Ido ya rintse ji yake kamar ya kifa mata mari. Yanda ya kalle ta kaɗai ya sa ta yi sumsum ta koma ciki. Zama ta yi a ƙasa ta ce bari na jira kawu ya dawo shi zai kai ni. Kiɗa sosai Bilal ya ƙure musu a falo kai ka ce kulob aka zo. Ya siyo tsire da lemu da gurasa ya zauna yana ci yana korawa. Munɗo shiru ta yi a ɗaki, ita ko a rigarsu ba a barin ta zuwa gaɗa. Balle ta ce ta saba jin kiɗa. To wannan kiɗan ma mara daɗi da ƙara fa. Kai fa ban san me ke damun ka ba. Ce maka aka yi nan gidan mawaƙa ne za ka ƙure mana kiɗa? Jauro ya ƙarasa magana tare da kashe soket ɗin gaba ɗaya. Takaici ne ya kama Bilal ya miƙe yana cilla filo kan kujera yana cewa, ai dama kai in dai ka ga muna hutawa to fa an maka wahayi kenan da ɓacin rai. Bai tanka mai ba har ya wuce ciki. Munɗo dama tana laɓe tun da ta jiyo muryar shi. Hango ta yayi ya ƙaraso ya ce Munɗo in an dawo kayan makarantar cirewa ake ai. Idanuwanta ne suka zubo da ƙwalla ta ce, Kawu ni kam baffa na. Tausayinta ne ya kama shi ya riƙe ta ya ce kar ki damu ya kusa zuwa insha Allah. Ke dai ki mai da hankali ki yi karatunki kin ji. Kai ta ɗaga alamar to sannan ta share hawayenta. Fitowa ta yi ta cire kaya sannan ta ɗan kwanta. Muryar shi ta jiyo yana cewa, Salama ba ta nan, ga wannan yarinyar ta fita, zo ki sha ti kafin ki kwanta. Fitowa ta yi a hankali ta sha ti ɗin sannan ta koma ciki ta yi shiru har lokacin baccinta ya yi. Salama kam sai 12 na dare ta dawo. Tana ɗingishi ta shigo gashi ta canza takalmi zuwa silifas. Ta cilla takalmin da ta shigo tana cewa, ban da ƙasƙanci, kamar ni in ƙare da silifas a gidan biki. Ɗankwalin kanta shi ma duk ya kunce sai mayafi da ta ɗaura. Ɗaki kawai ta fice ta hau gado. Jauro takaici ya kama shi, ya juya baya tare da rufe ido. Tsaki ta yi ta ce, a banza wai kunu a maƙota. Na barka kun munafurce ni kun sa ta a makaranta, ni ma yanzu in na yi nawa hukuncin duk abin da na tsara dole ka haƙura. Dole? Cike da tsiwa tana matsa ƙafarta da ke zugi ta ce, ɗazu ka min barazana da saki na ƙyale ka. Ni kuma ba zan wulaƙanta ka ko na munafurce ka ba, haɗin auren da nake so a yi da Bilal kwanan nan zan fara shirin shi insha Allahu. In ya so sai su tare a nan kafin a yi ginin sama sai su hau su yi zamansu a can. Miƙewa ya zauna ya ce, ina muka ga kuɗin yin bene? Sannan yaushe ta ce ma za ta auri Bilal? Duk wannan ba damuwarka ba ce, sannan ita da kanta ba za ta ƙi Bilal ba, kai kanka ka san banda ɗan uwanta wane ne zai kula da 'yar riga irin wannan? Shiru ya ganin haka ya sa ta ɗan gyara murya ta ce, Jauro, duk abin da za ka min a kan 'yar nan ba zan yi fushi ba, don kuwa da kuɗinta muke hidimomin gabanmu. Yanzu ma na dubo sabon gado ina so in canza na ɗakin nan namu da kujerun falo. In ya so namu gadon sai mu sa a ɗakin Rahina, ka ga ragowar kuɗin mu mata jere da shi, ko ya ka gani? Kai kawai ya girgiza, dama shi ya san ba wani abin arziki da za ta iya yi sai son kai tsantsa. Yau kam ba ta shirya da wuri ba, don Ilham ta nuna mata yadda za ta gane lokacin shiri ya yi. Da ta tashi da asuba bayan Jauro ya tashe ta ta yi sallah ta koma barci. Sai wajen 7:15 ta ji muryar Jauro. Da sauri ta yi wanka, yau ba ta yi haukar kwalliya ba, ta yi duk abin da Ilham ta nuna mata. Nan ta fito ɗas da ita. Jauro yau da kanshi ya kai ta bayan ta sha ti, shi ma daga gate ya wuce kasuwa. Hausa ne ba kya ganewa ko kuwa Uncle bai sanar da ke abin da ya kamata ki sani ba ne? Minal ta sake dakewa don satar hanya ta ta zo. Yau ta gama shiryawa tsaf akan sai ta shawo kan Arab duk wulaƙancinsa ta san ba zai bari a tozarta ta ba. Ta yi plan da wani classmate ɗinta akan yau in ya ga an kawo ta a mota to tana fita daga motar kafin ta rufe komai shi kuma ya zo gunta ya ci zarafinta. Ta san tabbas Arab ba zai jure ba, zai ɗau mataki. Daga nan ita kuma za ta yi amfani da hakan ta ce haka rayuwarta take a waje. Gate ɗin ta shiga, tana 'yan waƙoƙinta. Turus ta tsaya tare da juya baya da sauri, ganin mutumin da take tsoro matuƙa a waje. Kuma abin mamaki, tana ganin shi suka haɗa ido. Yau ma ba dai ta zo da wuri ba. Neman lungu ta ta rakuɓe tana hangen su. Daga yanda ta ga suna magana ta ce, tab aradun Allah wannan ba ta da tsoro. Ji yanda ta tsaya kusa da shi, ni kam ba ni iyawa. Kallon Minal yayi ya ce, ga wata can mara abin yi, you can take her sai ta raka ki. Baki ta saki ta ce, what? Munɗo tana daga gefe a rakuɓe da bango, ganin Minal ta kalle ta ya sa ta sake ɓoyewa ta ce, ni dai bari na jira su a waje. Arab ya shiga mota yana tadawa, Minal ta je gaban mota ta ware hannayenta. Ido Munɗo ta zaro, don ranar suna kallo wani ya yi haka sai jini kawai suka gani. Ranar ta yi ta kuka don ta ɗauka ya mutu a gaske. Cikin gudu ta ƙarasa ta fisgo hannunta ta ce, kaɗa aradun Allah kar ki tsaya mota sai ta markaɗe ki kamar injin taliya. Minal tana ɗagowa ta ga ya wuce ta gabanta ya nufi gate. Wani mugun kallo ta yi wa Mundo, wacce ta bi motar da kallo ta ce, shi fa ba shi da kirki ga shi ya iya mugunta. Tsaf zai murje ki aradu. Wani mugun takaici ne ya kama ta, a fusace ta wanke Mundo da wani wawan mari. Da sauri ta riƙe kuncinta don sam ba ta zata ba. Hawaye ne suka gangaro, ta ƙara wanka mata wani marin ta ce, na miki kama da sa'arki da za ki taɓa ni balle har ki ban shawara. Daga can suka ji an ce, Yaya Minal, ta ya za ki zo gidan mutane ki fara marin baƙin gidan? Ai ba ita ta karzo man ba, in faɗan ne sai ki yi wa wanda ya yi miki. Ikram ta yi maganar tana ƙarasowa, ko ba ta sani ba ta san abin ya shafi Arab. Don Minal da alama neman haukacewa take. Cikin huci ta nuna ta da yatsa ta ce,
Wai ke wane irin raini kika min? Ko ba ta wurin Yaya Arab ba ai ni yayarki ce. Ta wurin Yaya Arab ta ina kenan? Hannunta ta dunƙule, yarinyar nan ta raina ta. Tara ta kawai take sai ta aure Arab za ta fanshe. Waya ta ɗauko a gabansu cike da mamaki suke bin ta da kallo. Ba a daɗe ba aka ɗaga, kuka kawai ta fashe da shi. Ummi, dama na zo gaishe ki ne don kwana biyu ban da lafiya, sai dai yaran nan sun wulaƙanta ni. Zan wuce sai na dawo daga baya. Ummi cikin tashin hankali ta ce, Ikram ce ko? Minal tana kuka ta ce, ita ce da wata da ban san ta ba. Shigo ƙyale ta zan gamu da ita. Mota suka shiga Ikram tana masifa. Ai na san sai ta min sharri, duk sanda ta zo gidan nan sai an min faɗa.
Munda ta yi shiru, har ƙasar ranta tana jin zafin marin. Ilham ce ta ce, ke me kika yi mata ta zabga miki mari? Murmushi kawai ta yi ta sadda kanta ƙasa, to ta ce me? Bayan tana ganin Ikram ɗin saboda ita ga shi nan ɗan haɗa ta faɗa da Ummi. Minal tana shiga ciki sai da ta je kusa da ɗakin Ummi kawai ta zube a ƙasa. Cikin sauri Ummi ta fito, don yadda ta ji wannan ƙaran ta san ba lafiya ba.
Minal ce kwance a ƙasa. Da sauri ta ƙarasa ta ɗago ta cikin tashin hankali. Nan ta kira masu aiki suka shigar mata da ita ciki. Suka kwantar da ita a kan gado. Ta sake narkewa a kan gado. Shiru ta yi. Ta zuba wa yarinyar ido kafin ta ɗau wayarta. Kai tsaye mahaifin Minal ta kira, sai da ta yi kira kusan huɗu sannan ya ɗaga cike da izza ya ce, ina ji. Baban Minal, ina kwana? Bashin me na ci aka kira ni da safen nan? Bayan duk cin mutuncin da ɗanki ya yi mana bai sa kin kira ba. Ta ja numfashi ta ce, Minal na nan a kwance ba ta jin daɗi. Tsaye ya miƙe a take, yanayinsa na canzawa ya ce, ban gane ba. Yarinyar ba a gida na bar ta ba? Tana cikin lafiyar ta ki ce min ga ta kwance, me kuka yi mata? Cikin sanyin murya kamar yadda ta saba ta ce, Yaya don Allah ka zo mu tattauna abin da ke faruwa, mu samu matsaya ɗaya. Saboda rayuwar yaran nan. Kamar zai yi faɗa sai kuma ya yi shiru, don maganar gaskiya duk da baya son Arab, saboda wulaƙancin da yake musu, amma ya san babu wani saurayin da ya dace da 'yarsa sai shi. Ga kuɗi inda 'yarsa za ta ji daɗin rayuwa. Numfasawa ya yi ya ce, kin san dai ba zan zo gidanku ba, balle har wannan yaran ya samu abin faɗin magana. In har kun damu da abin da za ku ce ki sako shi a gaba ku zo gidana. Da magariba mu tattauna. Ta ce shi kenan mun gode, insha Allah za mu shigo. Bai jira mai za ta ce ba ya kashe wayar. Sannan ya yi tsaki ya ce, in tana magana kamar mutuniyar arziki. Shi sam ba ya son munafurcin nan. Haka ta shiga aji bayan su Ikram sun rako ta. Mama kin iso? Ita dai ta san maman nan uwa ce, don ko su wasu haka suke ce wa mamansu a riga. Ta ce suna na Mundo. Dariya suka sa wata 'yar ƙarama mai baki ta ce, mene ne kuma Mundo? Ni dai tun da nake ban taɓa jin sunan ba. Na dai san akwai manɗo wanda ake sha mai yaji. Dariya suka sa ita dai ta koma baya ta zauna. Yau ma nutsuwa ta yi sosai. Ta dage tana ta maimaita abin da aka koya mata. Har aka fito break a aji ta zauna tana ta maimaitawa sai da ta ji ta iya. Murmushi ta yi ta ce dole ma na mai da hankali, tunda baffana ya kusa zuwa. In ya zo na yi ta yi mishi karatu. Bayan an dawo break malaminsu ya dawo. Kallon kilas ɗin ya yi ya ce waye ya ɓata kilas ɗin nan haka bayan kun san wannan school ɗin tana ɗaya daga cikin masu tsaftar da ake ji da su. Dukansu suka yi shiru. Ta ɗazun nan ta ce Manɗo ce, don ita kaɗai muka bari a aji. Dukansu suka ce i ita ce. Ya kira ta gaban allo ya ce ke kika yi? Ita kam ba ita ba ce don tana kallo sanda suka ci abinci suka zubar. Sai dai ba ta son tashin hankali balle a sake tsanarta. A hankali kawai ta ɗaga kanta. Ke sabuwar zuwa ce zan miki uzuri sai dai wannan ya zama na ƙarshe. Mu a makarantar nan ba a mana ƙazanta. Kai ta ɗaga a hankali ta koma ta zauna. Gaba ɗaya jikin yarinyar nan ya yi sanyi. Malamin na fita ta zo kusa da ita ta ce ki yi haƙuri. Munɗo ta yi murmushi ta ce ni ce babba ai ba komi. Yarinyar ta ɗauko littafinta ta zauna kusa da Munɗo, wanda hakan ya sa ta kallon ta sannan suka yi murmushi. Ta ce Nur sunana, zan koya miki wannan. Na ga ɗazu an tambaye ki plus ba ki iya ba. Cikin jin daɗi ta ce da gaske? Ta ɗaga kai tare da fara koya mata. Cikin minti 5 Mundo ta iya plus, don dama ta girma ta kuma iya ƙirge da yarensu. Ta kuma iya tarawa, dama lambobin ne ba ta iya ba da Turanci. Ganin Nur ta rubuta mata a fefa ya sa take kwafan lambobin, in ta samo amsa da yarenta. Yau cikin jin daɗi ta ƙarasa ajin. Haka ta fito fuskar ta ɗauke da murmushi. Arab ka shiga ka sa manyan kaya ka zo mu fita. Kallon Minal da ke langaɓe a gado ya yi yana shan yogurt. Bai ce komai ba kawai ya miƙe ya fito daga ɗakin. Ɓangaren shi ya nufa ya zauna a saman gado. Ya ɗan dafa kansa. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya tashi ya watsa ruwa ya zura manyan kaya ya ɗauko hula. Yana fitowa ya tadda Faruk a falon da ke tsakanin ɗakinsu. Cike da takaici ya ce, Yaya mutanen nan na tabbatar da abin da suke planning. Ita kuma kamar dole. Dafa shi ya yi ya ce, bari mu je. Abu ɗaya na sani in har suka faɗa wa Ummi baƙar magana to yau za su san ni ba girmansu nake gani ba balle wata 'yarsu. Kai Faruk ya jinjina ya ce, amma ya Arab, da gaske ba ka son Minal?
Sai zuciyata ke bani kana haka ne saboda iyayenta. Kallonsa kawai ya yi tare da sauke hannunsa daga kafaɗarsa. Ya fara tafiya. Shi dai Faruk da ido kawai ya bi shi. Sam ya tsani ya ga mutanen nan sun takura wa yayansa. Kuma ya san tabbas yau da ɓacin rai zai dawo. Da gudu ya biyo shi ya ce, ni fa kamar ya kamata na biyo ku, ka ga dama ban je ba. Kai Arab ya girgiza ya ce, ka zauna a gida, twins sun kusa dawowa. Sannan ba na son su haɗa da kai su faɗa mana baƙar magana. Jin haka ya sa Faruk rako shi har cikin gun su Ummi. Arab ko kallon inda Minal take bai yi ba. Shi kam Faruk cikin ƙunar rai ya ce, Minal ki canza hali wallahi. Wannan abin da kike ba wai so zai ja miki ba sai ƙi. Kallon Ummi ta yi wacce ta zabga mai harara ta ce, Faruk mene? Wallahi ni ba abin da na yi. Baki ya taɓe ya ce, ki bar ganin Yaya Arab baya Musa wa Ummi in ta yi magana. Shi dai namiji aka mai auren dole an san wahala za a sha. To uban 'yan magana. Tun da ba kai ba ne sai ka yi wa mutane shiru ai. Muryar Ummi ce ta katse shi. Ya sake maka wa Minal harara ya ce, Allah Ummi ke kike biye wa yarinyar nan. Ana so dole ne? Ko kuwa aure za a mai ba tare da ya sani ba? Ba za dai ka yi shirun ba? Juyawa ciki ransa duk a ɓace. A duniya ya tsani ya ga ana takura wa yayansa. Zai iya ɗaukar komai amma ban da wulaƙanta Ummi da Arab. Shi ya sa sam ya tsani Minal da iyayenta. Gaban mota ya buɗe wa Ummi. Ga mamakin shi Minal ce ta taho za ta shiga. Hannu ya sa ya maida ƙofar ya rufe. Ɗagowa ta yi ta kalle shi. Kallon da ya mata ya sa ta koma baya sumi-sumi. Ummi kamar za ta yi magana ta fasa kawai. Ita ma ta buɗe baya ta zauna. Zagayawa ya shiga. Don da Minal ta zauna a gaba.
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin Ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta.
Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.